Alhamdulillah. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maulana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya himmat ash-shaykh ihduri lana bi hadha al-mahdari ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, manyan shugabanni, jagorori, tun daga shugaban tafiyarmu, jagoranmu a wannan tafiya, Maulana a Sheikh Lahaji Suleiman Khamis, wanda muka zo tare da shi, da kuma ɗan uwa abokin tafiya Sayyidi Kamal, wanda gashi nan shi ma kuna kallo, wannan wanda muka zo tare kenan, da kuma waɗanda muka iske a wannan mazauni mai albarka, irin su Maulana Barista a Sheikh Abubakar Sadiq da Maulana a Sheikh Abdullahi Agayi da kuma Maulana Hasken Ƙadiriya. Allah ya haskaka mu ga baki ɗaya da hasken shi, da wanda ya zama Hamzatul Wasli tsakaninmu da ku, shine Maulana Dr. Sheikh Muhammad Tatabu, wanda shi ya yi tsaye ganin cewa ya haɗa wannan zumunci a cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da kuma limami Maulana al-Imam Sheikh Isa, da muqaddam na zawiya, da dukkanin mahalarta ga baki ɗaya, wanda ba sai na tsaya ina kama sunaye ba, amma akwai suna ɗaya wanda shi kowa ya fi so, kuma shi ne mafificin suna. Duk sunan da za a faɗa bai kai, na tabbata yanzu idan na ce duk waɗanda na kama sunayensu in bar musu sunayensu, sai in ware sauran wanda ban faɗi sunayen ba, sai in faɗi wani suna ɗaya, su ma duk za su ce a an shawancan a faɗi wannan. Shine masoya manzan Allah. Da haka duk wanda ka gani anan masoyin manzan Allah ne. Ashe duka al'umma ce masu girma, masu daraja a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To ɗaukacin wannan al'umma mai albarka, masu sauraron mu, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah da ya ba mu iko muka zagayo da farko dai muga bayinmu. Maulana Sheikh Tatabu ya ce wai Nufawa uwayen gidan Katsinawa ne. Ka san me yasa ya faɗa? Mu da ke mu ne iyayen gidan, kamar madubi ne. Idan ka zo ka kalli madubi kana son ka ga madubi sai ka ga kanka. Don haka da ya zo yana son ya ga Katsinawa, sai ya zaci wai abin, sai ya yi reflecting wai su ne uwayen gida. Ba haka nan ba ne, su ne bayi. Da haka yau mun zo mu ɗan zagayo bayin namu mu gani yaya akwai wanda ya nuna ‘yan tashi, ko ko za a ci gaba da barin ku sai an dawo. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da wannan haɗuwa mai albarka, wanda a koyaushe ina yawan faɗa shi taron maulidi. Duk da muna cikin zamani na social media, kai magana a yanke a ce ka ce, to a ce na ce. Taron maulidi, duk taro na duniya duka, ban ce maka da taro wane da taro wance ba, duk taron da ka sani kowanne ne haɗa harshe nake nufi.
Ba wanda ya kai maulidi. A dalili, kowane taro yana yin matsayi gwargwadon abin da ya tara shi. Abin da yake tara maulidi shine Annabi Muhammad, shine soyayyar manzan Allah. An haɗu don tunawa da manzan Allah. To duk taron da aka haɗu in dai ba don tunawa da manzan Allah ba ne, to taron tunawa da manzan Allah ya fi wannan taron. Kowane taro ka tuno a bisa ka'idan na haɗa hashi. Da haka mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya arzuta mu da kasancewa a irin waɗannan mazaunai masu albarka. Ni'imomin Allah a kanmu suna da yawa. Wajibi mu ƙara godewa Allah, mu daina ɗaga kanmu zuwa ga wasu ni'imomi muna kallon cewa akwai wata ni'ima a hannun wasu mutane daban wadda muke sha'awa. Babu, har sai dai ko idan mun rena tamu ni'imar. Ni'imomin Allah akan mu suna da yawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tashi halitta dukkan mu ɗin nan, da ya so da ba sai ya yi mu mutane ba, sai ya yi mu wata halitta daban ne. Yau idan Allah ya ce ni Munir, ba Munir yake so ya in zama ba, dutse yake so in zama, ba inda zan je in ce Allah a'a ba zan zama dutse ba, Munir zan zama. Haka Allah ya tsara. Da haka duk wanda kaga ya zo a mutum, to Allah ne ya fifita shi, ya sanya shi ya zama mutum, sai ya halicci kowace halitta don tawa mutum hidima. Duk halittar da ka sani kowace iri, Allah ya halicce ta don ta zama hadima ga bani Adam. Wasakhara lakum ma fil ardi jami'an minhu. Duk abin da ka gani a ban ƙasa, Allah ya halicce shi, ya hore maka shi don ya zama hidima gare ka. Ashe ni'imar Allah babba ce akan mu da ya mutane. Kuma ya faɗa mana Alƙur'ani, walaqad karramna bani adama. Wannan walaqad karramna bani adama akan dukkan halitta ne. Wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Dan haka wannan ni'imar kawai tana buƙatar mu ƙara yi wa Allah godiya akai. Da ya mu mutane, mutane hawa-hawa ne. Akwai waɗanda da Allah ya kawo su duniya sai ya sa musu shari'a, sai ya ce su bi, sai suka ce to mun bi. Waɗannan maɗaukakan mutane a cikin mutane har yau. Akwai waɗanda da Allah ya kawo su ya sa musu shari'a, ya ce su bi, sai suka ce ba za mu bi ba. Sai Allah ya ce to duk da matsayinku a da yanzu kun lalace. Walaqad khalaqal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat. Da Allah ya halicci dan adam ya sanya shi shine mafifice kyautata halittar shi, da ya kawo shari'a ya ce abi waɗanda ba su bi ba, ya ce sai ya mai da su asfala safilin. Duk abin da yake makaskanci, to yanzu wannan mutum ɗin ya dawo ƙasar wannan makaskancin. Wanda duk kaga bai shiga cikin wannan kaskancin ba, to shine wanda ya imani, yayi kyakkyawan aiki, ma'ana ya anshi shari'a. Waɗancan da suka yi ƙasa, Allah ya ce asfala safilin, sai yake ce mana su kam sun tashi daga matsayin da Adam, ko da ana ganin a jikinsu kamar ɗayan Adam ne, kamar mutane ne, wannan ai kamar dabbobi ne. Sai Allah ce kai dabbobi ma sun fi su, in humu illa kalan ami bal humu adall. Su kam kamar dabbobi, ko da ke ma sun ma fi dabbobi bacewa. To da Allah Tabaraka wa Ta'ala yi mu mutane, muka gode masa bai yi mu wata halitta daban ba, sai kuma ya ƙara mana cikin ni'ima, sai sa cikin mutanen ma waɗanda suka yi riƙo da shari'a. Har wa yau ƙarin ni'ima, shari'o'in nan akwai waɗanda suka yi imani da Allah suka bi shari'ar Annabi Musa, sunansu al'ummar Annabi Musa. Wasu annabinsu Annabi Ibrahim ne ya zo da shari'an suka bi, sunansu al'ummar Annabi Ibrahim. Wasunsu Annabi Nuhu ne ya zo da shari'an suka bi, sunansu al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam. Amma mu da Allah ya so sai ya sa mu zama muna cikin al'ummar Annabi Adamu.
Ko mu zama cikin al'ummar Annabi Nuhu, sai mu zama cikin al'ummar Annabi Ibrahim. Duka sai Allah ya ce ba wannan za ku zama ba. Zan kawo ku cikin al'ummar wanda kuna zamna za ku ga Nuhu ɗin ya zo ba hula yana neman albarkar mai gidanku. Ibrahimun ya zo ba hula yana neman albarkar mai gidanku. Musan ya zo ba hula yana neman albarkar mai gidanku. Isan ya zo ba hula yana neman albarkar mai gidanku. Ashe Allah bai ƙara mana girma ba? To sai Allah ya sa muka zama al'ummar Annabi Muhammad. A haka sai ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne mafificin al'umma gaba ɗaya. Dan me ba za mu zama mafificin al'umma ba bayan annabinmu shine mafificin halitta gaba ɗaya? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon shi ga Yahudu, suka ce ba za su ansa ba dan already suna da wani sako da annabinsu ya kawo musu, sunan shi Annabi Musa. Manzon Allah ya ce ba ku sani ba ne. Law adraktu Musa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Wallahi da Musa ma fa na iske zai sauka daga annabtar ya zo ya bi ni. Wannan hadisin shahidi ne akan ayan Alqur'ani. Duk annabin da Allah zai aiko tun daga Annabi Adamu zuwa kan Annabi Isa, annabawa 124,000 a riwayan Sayyidina Abu Zarrin Al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya tambayi manzon Allah adadin annabawa, annabi ya faɗa masa wannan adadin. Yace a cikin su mursalai guda nawa ne? Manzon Allah ya ce masa guda 313. Da haka dukkan mursalan nan 313 ka hada, akwai 25 da Allah ya ambace sunayensa Alƙur'ani. A cikinsu akwai biyar da ake ce musu ulul azmi. To dukkansu waɗannan annabawan da manzannin da waɗanda aka ambata Alƙur'anin da ulul azmi min rusul din, dukkansu sai da Allah ya yi alƙawari da su kafin ya ba su annabta, cewa zan ba ku annabta ku riƙe, amma kamar a ce wucin gadi ne, kamar a ce an shirike min ne kafin mai abun ya zo. Idan na ba ku annabta, akwai mai wurin, shine Annabi Muhammadu. Idan kana cikin annabtar sai ya zo, ka yarda za ka yi resigning, ka sauka, ka ja da baya, ka ce ga kujerar ya Rasulullahi ka hau? Annabi sai ce na yarda. Sai Allah ya ce to ka rantse don in ƙara tabbatar da yardar. Wato a ƙara dabaibaye shi da sharuɗa ne kawai. Sai ya rantse. Ci to ga shaidu, zan zama shaida, kuma ku zama shaida. Ma'ana da Allah ya ce zan zama shaida kuma ku zama shaida, ka sawwara kaman a ce an rubuta agreement letter ne, kai signing in yi signing, shine babbar shaida. Ga sa hannunka akan takardar, ga sa hannuna. Wani cikinmu ba zai tada zance ba. Ni ba zan fasa hukunta ku ba in kun fasa bin shi, shine ni nawa. Ku kuma ba za ku fasa alƙawarin da kuka yi na cewa za ku bi shi ba, a rubuta akan takarda. Duk da aka yi wannan sai Allah ya ce to ga jan kunne tun kan ya faru. Da Annabi Muhammadun zai zo, sai wani daga cikin ku ya ja da baya ce a'a haba, ai shi Allah baya kyauta da zobe, ai tun da ya riga ya ba da kawai ya ba da, ni har yanzu annabi ne ba zan sauka ba. Allah ya ce ka tashi daga martabar nubuwa da risala ka dawo fasiki. Ayoyin Alƙur'ani. In dai Allah zai iya kallon manzanni dukansu, a haƙƙin manzan Allah ya ce in kuka taɓa wannan janabin zan ambace ku da sunan fasikanci, to ina wani kuma? Wa zakhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin wa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika Humul fasiqun, Annabi Muhammad. Waɗannan annabawan su ne duk lokacin da wani annabi ya zo zai bar duniya, sai ya tuna wa al'ummar shi cewa to ni dai an bani in riƙe ne, an ce mai wurin yana zuwa, gashi har rayuwata za ta ƙare mai wurin bai zo ba. Don haka mai wurin sunan shi Annabi Muhammadu. Ko bayan na wuce yana zowa ku miƙa wuya ku sallama masa, ni ma zaman jiran shi nake. Dan Allah ya tabbatar da wannan a aikace, sai ya sanya Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam da ya fara annabtar shi, kafin lokacin wafatin shi sai Allah ya ɗauke shi. Ajalin shi bai yi ba. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah. Annabi Isa sai Allah ya ɗauke shi. Duk da na san wani zai ji ra'ihan wata magana da za ta iya bashi dama ya jayayya. Qur'ani sai da ce inni mutawaffika, sai ce wa rafi'uka ilayya. Malamai suna cewa in ka tashi fassarawa ma'anan inni rafi'uka ilayya, zan ɗauke ka zuwa gare ni, daga baya in dawo da kai ka kammala rayuwarka sai in kashe ka. Sai ce me zai baka dalilin wannan gabakon baya ga yadda Allah ya jera, kai kuma ka ce masa a abin da ya fara faɗin shine na ƙarshe, mutawaffika din shine na ƙarshe, wa rafi'uka ilayya shi za a fara yi. Da me zaka dogara da wannan? Sai mu ce da labarin da Allah ya ba da akan mahaifiyar shi. Ya Maryamu qunti li rabbiki, a wannan a wasjidi warka'i ma'ar raki'in. Tsakanin sujuda da ruku'u wanne ake fara yi? Eh, amma wanne Allah ya fara ce mata? Sujjada ya fara faɗa. Da haka da Allah ya faɗi sujjada ba na nufin sai ta yi sujjada ne take ruku'u ba. Da haka ashe ana iya ɗaukar na farkon a maida na biyu. Da haka Annabi Isa alaihi salam, Allah tabaraka wa ta'ala da ya ɗauke shi ya jinkirta shi ne za a maido shi cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Kuma ba zai zo sunan shi Annabi Isa mai shari'a ba. A'a, sunan shi Isa ɗaya daga al'ummar manzon Allah. Sai Allah ya girmama Annabi Isa saboda a cikin al'ummar annabin ya samu darajar zama sahabi, sai Allah ya haɗa shi da Annabi Muhammadu sau biyu a rayuwar shi. Shi yana da rayuwa, Annabi Muhammadu yana da rayuwa, sai suka haɗu, sai ya zama a nan ya samu musulunci shi ɗaya daga cikin al'ummar manzan Allah sahabi, sai aka ce to sake komawa ka jira za a bi lokacin ƙarshen zamani. A ina suka taɓa haɗuwa da manzan Allah sau biyu? A Ƙudus. Ranan da manzan Allah ya Isra'i da Mi'raji sun haɗa a masallacin Ƙudus. Annabi Muhammadu ya musu sallah sun gaggaisa, a nan ya ga manzan Allah. Da Allah ya salakcin annabawa guda takwas ya ce to ku kuma ku zama ‘yan tarihi a sammai. To sai Allah ya ƙara girmama Annabi Isa ya zama ɗaya daga cikin wannan ‘yan taryan. Don haka sai ya sake ganin manzan Allah a sama. Wannan shine gani biyu da yawa manzan Allah. Da haka al'ummar Annabi Muhammadu kuma ya ga manzan Allah, to sai Allah ya ƙara sharrafa shi zama al'ummar Annabi Muhammadu mai darajar sahabantaka. Shi ya sanya har malamai suke wani luguzi suna cewa ka san wani sahabi wanda ya fi Abubakar, ya fi Umaru, ya fi Usmanu, ya fi Aliyu, kuma al'ummar manzan Allah ne, ya fi su duka. In ka ce baka sani ba sai su ce maka Annabi Isa ne. Saboda matsayin shi na annabta da ya taɓa riƙewa, kuma yanzu ya zo ya haɗu da Annabi Muhammadu. Man bittifaqi jami'in nasi afdalu min khairi sahabi Abi Bakarin wa min Umara wa min Aliyin wa min Usmana wa hawa fatan min wa fatan ko min ummatil Mustafa al-Mukhtar min Mudari. Wane ne dukkan al'umma sun yi ittifaqi afdalu min khairi sahabi, ya fi falala daga wanda shi ne mafificin sahabbai gaba ɗaya. Wai mafificin sahabbai? Shi fa shi Ibrahim da ya tashi faɗin sai na Abubakar ba ma mafificin sahabbai ya ce masa kawai ba, ya ce atiqun fa hu khairul wara. In ka zaburo za ka yi magana ina annaba sai ce banda su ba da rusulihim nake nufi.
In dai mutum ba annabi ba ne shi, kuma sunan shi mutum ba annabi ba ne shi, to sai na Abubakar ya fi shi, ko shi wane ne wannan, an riga an kare bayani. Sai na Abubakar ya fi shi, shi Ibrahim atiqul fa hu khairul wara ba'da rasuli. To shine man bi ittifaqi jami'in nasi afdal min khairis sahabi. Shugaban sahabbai duka ba shi da Abubakar ba, to ka san a cikin al'ummar Annabi Muhammad akwai wanda ya fi shi, kuma ya fi Umaru, kuma ya fi Usmanu, kuma ya fi Aliyu, kuma ɗaya ne daga cikin al'ummar manzan Allah. In ka ce ba ka sani ba, sai su ce maka zaka ibn Maryama ruhullahi hina ra'a rasulana, hina ra'a khairul bari'a, menene, na manta ƙarshen baitin. Almuhim dai shine Annabi Isa alaihi salam. Sai Allah tabaraka wa ta'ala dan ya tabbatar maka cewa idan manzon Allah ya zo, annabta ma ajewa ake a zo a bishi, sai ya adana Annabi Isa zai zo ƙarshen zamani dan ya gaskata waccan ayar da take faɗa mana cewa duk annabta sai an yarjejeniya da mai ita. Idan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, za a aje ta a bishi. Wannan al'ummar da annabawa ma ake ɗauko su a maido su ɗaya a cikinsu, su ne wanda ita ce al'ummar da Allah ya zaɓe mu muka zama a ciki. Wannan ma ƙarin ni'ima ne da ya cancanci mu gode wa Allah. A cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu zo muka ga annabi ba, mu ba sahabbai ba ne, kai wanda ya ga annabi ma ba mu gani ba, mu ba tabi'ai ba ne, wanda ya ga wanda ya ga annabi ma ba mu gani ba, mu ba atba'u tabi'in ba ne. Muna zaton kuma shikenan haka Allah ya aje mu, ba wani fifiko, ba wani fadla. Ba haka ba ne. Hakika mu ba sahabbai ba ne, ba mu ratso cikin waɗanda manzo Allah ke cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum fal amsalu bil amsali, ba ma cikin su kam, ya tabbata ba ma ciki. To amma wata rana sayyidina Rasulullah ya taba hadisin Muwadda, ya taɓa faɗa wa sahabban shi cewa yana tuna masoyan shi. Suka ce, ya Rasulullahi, ba mu ne masoyanka ba? Sai ce, ku sahabbai na ne. Ya ce masoyana suna nan za su zo a ƙarshen zamani, za su zo a bayana. Ya waddu ahaduhum law ra'ani bi malihi wa ahlihi. Alaman su shine yau da za a ce ma ɗayansu ya ba da duk abin da ya mallaka kuma ya rabu da iyalin shi, za ya zo zai ganni. In yayi haka, ya ce za su yarda su bayar da dukiyarsu duka su rabu da iyalinsu don su zo su ganni. Sai ce wannan su ne masoyan shi. Kafin su zo yake ba masa sahabbai labarinsu saboda matsayinsu da daraja. Kun san su waye? Kun san su waye? Mu ne. Yanzu wannan maganan kila sai ta wa wani ciwo, sai ce mun ce mu ne. To wato akwai wasu abubuwa basiɗai jiddan da nake ganin ana kashe kore, ana ta rigima a kansu, amma fa bakin zaren su ɗan ƙarami ne. Annabi ya ce akwai su ko bai ce ba? Sai muka ce mu ne. Sai ka ce a ba mu ba ne. To kai ne. Kuma in muka ce su ne, su ma za su ce a ba su ba ne. To babu su kenan. To in babu su, me suke so su ce annabi yayi? Karka faɗa, kar ka faɗa, ba a kara wannan kalmar. Da haka lokacin da yanzu da zaka tara duk jama'a ce wannan mutanen da annabi ya faɗa ku ne, zaka ji sun ce a ba mu ba ne, to shikenan. Kai fa ku ne, a ba mu ba ne, shikenan. Da an zo ka mu ce mu ne, mun ci ba hamayya. Abin na biyu da zai tabbatar maka da cewa mu ne, ba haka nan da ka na faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun alaman su su ne waɗanda suka yarda da za a faɗa musu su haƙura da dukiyansu, su haƙura da iyalinsu don su gani, za su yarda su haƙura dukiyar da iyalin. To irin wannan tarikan namu shaida ne akan haka. Duk in kaga an haɗa maulidi, sai da aka haƙura da wata dukiya. Waɗanda suka haɗa sai da suka haƙura da dukiya suka yi hidima.
Wanda ya zo ma sai da ya haƙura da dukiya, kila ya hayo babur ko da Keke NAPEP ko ya hayo mota ya zo, shi ma ya haƙura da dukiya. Dukkan wannan sai da muka haƙura da iyali, matanmu sun haƙura da mu, mu ma mun haƙura da su. Abinda muka zo fa nan ba cewa aka yi in mun zo za mu iske Annabi Muhammadu akan wata kujera mu gan shi ba, a'a, labarin shi kawai ne za mu ji, ko da yake ya fi ƙarfin kawai labarin shi za mu ji. Sai muka yarda mu haƙura da dukiyar mu, haƙura da iyali a wannan lokacin. Wani sashen dukiyar mu da sashen lokacin mu muka bari, muka haƙura da iyali dan mu zo a ba mu labarin Annabi Muhammadu. Ya kake zato idan masu maulidin nan za su iya kashe miliyan 2 don su zo a haɗu a ba da labarin Annabi, sai aka ce musu ai annabin ma ganin shi za a yi, amma ku ba da kuɗin ku duka? Dan Allah me kake zato? Ya kake zato wanda ya biya ₦1,000 ya hayo abun hawa ya zo dan a bashi labarin Annabi, sai aka ce to da za ka kashe abin da ya kai 10,000 ko 100, in ka zo ma ganin shi za ka yi, in yana da ita me zai hana ya kashe? Da haka mu ne waɗannan ɗin nan da manzon Allah ya ce ya wadda ahaduhum law ra'ani bi malihi wa ahlihi. Maulana. Dan haka wannan ya gaskata mana cewa mu ne wannan al'ummar da manzon Allah tun kan mu zo yake ba da labarin mu. Kuma suwa yake ba labarin? Sahabbai. Sahabbai. Ai matsayinmu da girmanmu ya kai in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba la sahabban shi labarin mutum kan mu. Yanzu Allah akwai wata ni'ima da ta rage wadda bai mana ba. To shi yasa nace akwai wajibin cewa mu yi wa Allah godiya, kuma mu tabbata cewa duk wata ni'ima wadda ba tamu ba mu aje ta mu bar kallanta, sai dai ko idan mun rena tamu din. Lokaci yayi da lalle za mu riƙa tunawa kanmu ni'imomin Allah a kanmu, saboda mu fa yanzu tsakaninmu da Allah ba roƙo ba ne, godiya ne kawai. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa fa hal absarat aynaka ahala ma'ishatin min al-abdi. Kai Shehu Ibrahim ke tambaya, kai idanka ya taɓa nuna maka wani mutumin da yake jin daɗin rayuwa, yake shaƙatawa shi yadda yake so kamar ni? Kai ka taɓa gani da idanka? Zero tension. Shine Shehu Ibrahim ya ce wallahi ni haka nake rayuwa, ba wanda ya fi ni morewa rayuwa. Kamar an tambayi Shehu Ibrahim menene sirrin da me ka iso wurin, sai ce fa alhamdulillah kullu, ni rayuwa ta gaba ɗaya godiyan Allah ne. Dan haka duk abin da ina kallon ni'imomin Allah ne a zagaye da ni, ni yanzu ya ma wuce in ce wai ina neman wani abu wanda Allah bai mun ba, ya mun, sai dai in ce na gode. Da haka mu zama masu godiyar Allah cewa duk abin da muke buƙata, shin yanzu duk abin nema kaf ko a duniya ko a lahira, kowane abu da za ka yi tunanin cewa wannan abin ya kamata a ce an same shi saboda amfanin shi, akwai kamar manzan Allah? To wallahi mu ko maƙiyinmu ya shaida mun samu manzan Allah, ko maƙiyinmu. Ina yawan buga misali da abin da zai nuna maka maƙiyinmu ma ya yarda mana cewa manzan Allah nan kayanmu ne. Akwai gaɓoɓin da in an zo ko tarayya baya yi da mu a ciki. Ga misalai. Yau a garin nan na Mina, sai wani baƙo ya zo, bai san kowa ba, sai tsaya ya iske al'ummar musulmi a masallaci, sai ce ni baƙo ne, ban san kowa ba, ina neman masauki a garin nan. Ce baƙo daga ina, ya sunanka? Sai ce ni sharifi ne, jikan Annabi. Dan Allah dan Annabi, duk garin nan in aka ce ga sharifi yana neman masauki, ina ake cewa a kai shi? Zawiya. Kun san me dalili? Ya ce shi jikan Annabi ne, kamar mutanen nan suna ce ga mutanen Annabi can, ka je ka same su, su ne masu masauki.
Da haka shaida ne. Wannan har maki yau da Sharifi Bako zai yi batan kai ya je masallacin su o'o. Ba ya da masauki. Ka san me yasa suka ki sauke shi? Dan ya ce shi jikan annabi ne. Da cewa shi jikan sarkin musulmi ne, ƙila sai ka ce to a kai shi fada. Da cewa shi jikan shugaban jam'iyya ne, sai a ce a kai shi gidan honorable ne. Dan kowane mutane suna da irin layin da suke tafiya. In cewa yi baban shi shine shugaban yan union na Sokoto, sai a ce to a dubo wani dan kamasho. Misali, kowane mutane suna da layin su. Yau da ya zo ya ce sharifi ne, abin da ya sa aka ce a zo da shi zawiya, layin ne.
Annabi Muhammad.
Wannan bai taɓa saba ba a kowane gari. Ba mu ba, ko muna kwance muna barci aka ce ga kayan manzon Allah, za a zo a mana sallama a ce ga kayan ku. Shaidar da duk duniya ta mana kenan. Ta mu kayan manzon Allah ne, mu ne na manzon Allah. Idan kai, subhanallah, mun gode wa Allah. Idan wani abu daban ake magana, su da suka ƙi sauke sharifi, su ba musulmi ba ne? Ba addinin kakan shi suke yi ba? Amma dai akwai wani abu. Kawai Allah ne ya ce yau dai ku ne na annabi Muhammadu, har maƙiyinku sai ya ba da shaida akan wannan a aikace. Abu na biyu ga ɗaliban ilimi, da za ka samu wani wuri bookshop inda ka saba sayan littattafai, sai ka je sayan littattafai, an san ka daga wajen su uku kake. Mai littafai sai ya ɗauko wannan ya miƙa maka, ka san haka suke yi ko saboda an san ɗalibin ilimi da kwaɗayin littafi. Duk wanda ya duba, kai, kana da wannan? A wannan yayi abani, wannan yayi abani. Ana cikin wannan sai a ɗauko diwani a miƙa ma wancan da ya zo wajen su o'o. A ce to wannan ma fa a haɗa da wannan, da Allah zai ansa? Ba zai ansa ba ko? In an yi magana sai ce ai saboda waƙa ce. Sai a ce masa to ga dalailul khairati, shi ma waƙa ne, ba zai ansa ba. Kuma yanzu nan zai gama ce maka diwani waƙa ne, amma da zaka ɗauko mu'allaqat na shu'ara'ul jahiliyya ka bashi da kuɗin shi ma sai ce yaya akwai sabon bugo? In ka ce masa a'a, to yaya wancan kuma wancan ka ce waƙa ne a aji, sai ce wannan ai wannan zan koyi larabci. To sai ka tambaye shi, shi diwanin da Hausa aka rubuta shi? A matsalan diwani annabi aka yaba, ba kayan shi ba ne wannan. Shine kawai. Da haka shi mai sai da littafan ba nan ba ne abin da shaidar mu za ta fito da kyau. Shi mai sai da littafan in ya gane haka, duk mutumin da ya shigo maktaba ta sai da littattafai kaga ana ɗauko su ishiriniya, ana ɗauko su diwani, ana ɗauko su alburda, ana ɗauko su hamziya, ana tilawa a kayan shi, mu ne. Wai ana cewa ga kayan gidan waɗannan littattafan babu wani mafa'ulun bihi, mansubun, fa'ili, marfu'i, jari wa majaruri. A annabi Muhammadu ne min gilafi ila gilafi. Sai ya saya ya sa. Wannan ɗalibin ilimi kenan. Idan kuma kawai matashi ne ya tara 'yan kuɗin shi sai Android, ya samu earpiece ɗin shi mai daɗin kiɗa da jin ƙaran nan ya kara a kunne, sai ya je wajen masu kwamfuta ce a tura masa waƙa. Ko ya je ce a tura masa kira'a. Ana har haɗawa, ana har haɗawa, sai aka ɗauko wata waƙa ta fadar begi sai aka tura mara. Ɓangaren su o'o nake magana. Ko a tambaye shi a ce a tura maka da na Hafiz Abdallah, zai ce a kar a tura. In an magana sai ce ai akwai kiɗi. Sunna ta hana jin kiɗi. Rabu da shi, Rara ya fito sabuwar waƙa.
Da kuɗin shi zai biya a tura a wake shi ba kiɗi. Matsalar kiɗan fadar bege da aka kiɗa annabi aka faɗa. Hafiz Abdallah da ya kiɗa annabi ya faɗa, don haka ustaz ba zai sa ba. Amma rara da ke wani ɗan siyasa ya faɗa, wannan ba matsala. Shi ɗan siyasa nauyin shi da ƙimar shi a idan wannan ya isa ya shafe zunubin kiɗan. Amma manzan Allah ba kayan shi ba ne, karka damu, ba kayan shi ba ne. To haka dai misalan suna nan da yawa wanda maƙiyi ya yadda cewa mu ne kayan manzan Allah, duk abin da ya haɗu da Annabi Muhammadu. Yau in kana da maƙocinka a ɗan wancan tafiyar, ɗan ƙungiya, za ka iya gayyata shi taron suna ya zo? Ba komai. Ka gayyace shi taron ɗaurin aure ya zo, taron waliman saukan Alƙur'ani ya zo, taron kome, amma taron maulidi na Annabi Muhammadu ba harkar shi bace. Don haka kana raba invitation za ka ƙetare gidan shi, in dai na maulidi ne wannan taron, in dai na maulidi ne za ka ƙetare gidan shi don ka zauna lafiya, ba don baka san shi ba. Ka ƙetare titi ka je ka gayyato wani na nesa, kuma shi a wurin shi ya gane cewa wannan abin da kai shi ne daidai, kuma ka san haƙƙin shi, ka iya zamantakewa. Shi a wurin shi wannan da kai shi ne daidai. Hasali ma da za ka ɗauka ka ce ga kati na gayyace ka, sai kamar kana mara izgili. Amma kowane taron da zaka in ka gayyace shi baya ganin kamar izgili, sai in na Annabi Muhammadu ne sai ga kamar izgili. Alaman ka iya daɗin zama, ka iya kiyaye haƙƙi, ba ka wa mutum izgili, shine in za ka yi na annabin kar ka gayyace shi, amma na kowa in za ka yi ba laifi, bismillah, gayyato ni zan zo. Lisanu halihi fa abin da yake gudu shi. Lalle sun bar mana. Don haka muna cikin ni'ima gaba da baya, ba abin da ya rage mana sai mu yi ta ƙara godewa Allah, sai mu haɗa da koyi yadda suka bar mana Annabi Muhammadu. To kuma ha'ilau sai mu ƙara da koyi, ba dan ba ma yi ba. Akwai wani abu, kai, la ilaha illallah. Alƙur'ani da yana faɗin alamomin koyi da manzon Allah, me ya ce mana? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, sai ce mi? Wa zakara Allah kathira. Duk dai mutum yana son haɗuwa da Allah, yana son lahiran shi ta yi kyau, shine liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. To koyin shi yana cikin manzon Allah. Sai Allah ya kawo wa zakarallaha kasira. Ina kake so kama ka wannan wa zakarallaha kasira din? Shin liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha kasira, ko kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun wa zakarallaha kasira? A'a, koyi kyakkyawa naku yana cikin bin manzan Allah. In dai kuna so lahiran ku yayi kyau, kuna so ku haɗu da Allah lafiya, alaman da za a gane mai son lahiran shi ta yi kyau, ya zauna da Allah lafiya, kuma mai koyi da manzan Allah, a ga yana zikiri da yawa. To ina tambaya, ko da batan kai kaji an ce Malam Zakiru, daga ina ya fito? Alamar koyi da manzan Allah kenan. Da kaji Malam Zakiru, to daga nan ne Malam Zakiru. Ban taɓa jin a gidan su uku an yi Malam Zakiru, sai dai ustaz. Da Allah ya tashi faɗin masu halin munafici, da zikiri ya zage su. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna Allah. Ehe, bai ce ba sa yi duka ba, dan karkai magana ce ai mu ma ai muna yi, ai saboda karatun Qur'ani ma zikiri ce. To daman cewa ai na kaɗan da ya dan kaɗan ne. Amma masu koyi da manzan Allah, wa zakarallaha kasira. To da haka koyin ma Mu ne namban farko saboda alamar koyi yawan zikiri a gidajenmu ake da Malam Zakiru. To amma kar mu takaita har yanzu, mu ƙara, mu ƙara, mu ƙara, mu iya iyawar mu. Mu yi abin da Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce azamtu ala fi'lil awamiri tarikan jami'an nawa'i wal fu'adu bika takal. Gani dai yau na yi azama, duk abin da Allah ya ce a yi, abin da manzan Allah ya ce a yi, kawai na ɗauri aniyar sai na yi, bakin gurgudu sai na yi. Abin da Allah ya ce a bari, manzan Allah ya ce a bari, na ɗauri aniyar zan bar wannan abin kaf. Amma fa ni ba masumi ba ne, isma ta annabawa ce. Amma haka ake so matasan ɗariƙa, matasan faiza, yadda a cikin lamarin manzan Allah suka ce a ban masu kayansu kuma an bar mana. To a ɗaura, a haɗa da tsananin koyi da Annabi Muhammadu. Kar a ga matashi ɗan faira sai a wurin da nan ne Allah ya ce yana son ya gan shi. Kar a zo wurin da Allah yake neman mu a neme mu kuma a rasa. Kar a yi wannan. Kuma ibadar mu kar ta zama ita ce madogaranmu. A'a, ya zama kawai wannan ibadar tunda masoyinmu Annabi Muhammadu an ce yana yi. Wani salihin bawan Allah yana cewa mafi daɗi a cikin karatun Alƙur'ani, mafi daɗi, mutane ba sa bi ta kan shi ne. Sai ce amma da sun tuna wannan ya fi komai daɗi a cikin karatun Ƙur'ani. Duk harafin da ka karanta ka ji cewa ya fito daga bakin manzo Allah, shi ma haka ya karanta shi. Kana maimaita abin da Annabi Muhammadu ya yi ne, ba ƙari ba rage. To da haka duka waɗannan ibadojin mu riƙa yin su a matsayin muna yin su muna jin daɗi saboda haka masoyin mu yayi, amma ba su ne madogaran mu ba. Madogaran mu shine Annabi Muhammadu. Saboda ranar da Allah zai rabe tsakanin bayi, ya tura wasu cikin aljanna da fadlan shi, ya ingiza wasu cikin wuta da adalcin shi. To wannan ranar da za ta yi determining waɗannan ga 'yan can ga 'yan can, Allah ya sa muna cikin 'yan falala ɗin, ba muna cikin 'yan adalci. Muna roƙon Allah, Allah ya raba mu da adalcin shi a wannan ɓangaren. Ko? Yau dan ai in ka je ce zan ma adalci, to can kai. Amma in ya ce zan ma falala, to an yo nan. Da haka muna roƙon Allah falalar shi, muna neman tsarin shi da adalci a wannan barayin. To wannan ranar manzo Allah ya ce fa ya lahu min khuta jime wannan kar wani ce na ja wannan ina nufin manzo Allah ce na zan faɗi hadisin, sai nake so in haɗo shi da abin da mai tahani ya faɗa. Shine da nace manzo Allah ce fa ya lahu min khuta, ina so ƙarshen zan faɗi menene kaulin manzo Allah, amma daga fa ya lahu min khuta zancen mai tahani rabi ne. Fa ya lahu min khuta jawabuhu fil khutta min rabbihi saltuta washfa ladaina tubbali. Ba ma wannan ba, wanda yake cewa bi qaulihi ana laha inda ishtidadil wajhi, bi qaulihi ana laha. Ranar gaba ɗaya manzo Allah da kanshi ya tawashi kiyama tawashi. Me yasa manzo Allah ce ana laha? Shi yasa nake cewa duk waɗannan maulidan da muke yi ƙananan maulidan ne. Yanzu misali wannan maulidin, suwaye masu kira? Su Dr. Tatabu su ne masu gayyata. Maulidi wuri kaza su wane ne masu gayyata, maulidi wuri kaza. Shi ya sanya ma in suka aika ma wani invitation, in ya ga dama ya zo, in ya ga dama ya ki zuwa, ko kuma lokaci ya yi niyan zuwa uzuri ya zo ya hana zuwa. Ƙananan maulidan ne. Akwai babban. Ka san babban waye mai gayyata? Allah. Allah shine mai gayya, shine mai masaukin baki. Shi ya sanya in ya tura invitation wallahi kowa sai ya zo. Da haka ranar da Allah zai maulidin shi kowa sai ya zo. Yana ne na raba invitation, yana ta rabawa.
Duk wanda ya amshi nashi yayi gaba. Shin me maulidi ba ambata matsayin manzan Allah ba? Mu nan duk labari muke bada saboda ƙaramin maulidi muke, mu ba ma musan manzan Allah ba ne. Allahn da ya san shi saboda shi ya yi shi, idan ya tashi ba labarin annabi zai bada ba a ranar maulidin shi, matsayin annabin zai nuna a ranar maulidin shi. Shi ya sanya ke ta inviting har yanzu ba a gama ba. Duk wanda ya zo sai a ce to dan jira. Abin da yasa har yanzu ba a yi maulidin ba, ana jira kowa sai ya zo, ba wanda zai zo ya iske farko, sai kowa ya zo a buɗe taro da addu'a. Kowa sai ya zo. Yanzu kila wannan maulidin akwai wanda sai da aka fara aka yi nisa sannan zai zo, ba duka abin da aka faɗa a maulidin zai ji ba. Don haka shi wannan maulidin da Allah zai yi ana so kowa sai ya zo. Sannan kila akwai waɗanda da suka zo wajen magariba sai gaba a fara ba suka wuce. Shi yasa wannan duk wanda ya kuskura aka aiko mai invitation din ya amsa, in ya je bai isa ce na yi gaba ba, sai ya jira, shine kwanciyar kabari. An zo filin taro ce to dan jira, ana jira sai kowa ya zo, dan ba a so wannan taron wani bai halarci taron ba. Idan kowa ya zo sai a ce za a buɗe taro da adda, shine tashin alkiyama. In aka taru za a taru a jira. To menene ma'anar yar wahalar da za a sha? Saboda a ranar ba labarin annabi ake so a nuna muku ba, kuru-kuru ake so ku gani. Shine wannan wahalar. Abubuwa su rikirkice, sai kayi zaton Allah ba Ar-Rahmanu ba ne, sai kayi zaton Allah ba Ar-Rahimu ba ne, saboda abin da zai faru na ban takaici da ban tsoro da firgici duka menene. Ka san mutumin da aka bashi abu bai wahala ba, bai san darajar abu ba. Da aka bari a matse muku maleji, a ƙure tafiyanku ido rufe. A lokacin yanzu da mutum yana zaune lafiya, sai ka miƙa masa bakin takobi ka ce riƙe, in ɗago ka ba zai riƙe ba. Amma Bahaushe ce wanda ruwa ya ci, ko takobi ka miƙa mai ka ce riƙe, zai riƙe. Saboda a yannan wannan takobin ji yake yadda ka san wata lallafsar igiya, saboda hali ne yayi determining ya san darajar kaifin takobin. Da ana zaune lafiya ba zai riƙe ba. La qaddar Allah, ka tambayi mutanen da suke rayuwa cikin gata, abinci sai irin wanda suka zaba suke ci saboda wadata. Sai wani dalili la qaddar Allah sai ya kai su gidan yari. To a lokacin abin da da karen gidansu ba zai iya ci ba, in yunwa ta matsa musu suka samu suka ci, aka kawo musu ci za su yi suna godiya. Ya faru a Maiduguri shi ko wannan ibtila'in ne ya faru. Mutanen da suke akan saboda halin rashin abinci, gari ruwa ya cinye ko ina, in duk Maiduguri kuɗinka ne, to ba inda ma za ka zauna ka dafa abinci, ruwa ya cinye. Don haka irin abincin da ake dafawa garau-garau, shi mutumin da da yake gani karen gidan shi ma ba zai iya ci ba, shi in aka zo aka bashi a takeaway zai ansa ya gode. Kai in ya ga ana rabawa, da ya koma ai shi babban mutum ne a gefe, sai ga sauran mutum 300 amma takeaway din sauran 30. In ba a yi da gaske ba sai ya babban gaje mutane ya ansa. Saboda hali ya yi determining. Yanzu da hali ya zo, darajar wannan shinkafar wadda da ba ta daraja a gurin yanzu darajar ta ƙara fitowa. Da aka shiga yanayi yana sawa daraja hali, wato darajar kimar abu ya ƙara bayyana ko? Sai Allah yana so ya gaya mana waye Annabi Muhammad. A ran nan wallahi sai Allah ya ƙure mu kowa gudu. Zai ƙure wa kowa gudu ta fuskoki mabambanta. Farko, inda mutum ɗaya a duniya zai iya tsayuwa a ranar, sai ɗaruruwa ko dubbai za su zo su tsaya. Ka ƙaddara wani irin zahama za a samu da matsewa filin tashin kiyama. Dan me aka yi wannan? Ana so a nuna maka matsayin annabi a aikace. Ranar wannan da muke gani tsakaninmu da ita ban san mil miliyan nawa ba ne, ban sani ba tsakaninmu da ita zuwa nan, ilimi na bai kai ba. Dan da na fara wannan karatun bari na yi irin na ɗan sakandare ne, sai na bari haka, ban yi nisa ba.
Amma a lokacin da ake koya mana, an ce ita rana duk abin da ya je kusa da ita da masafa, distance ɗin da ya ƙetare mil miliyan 60 ko menene, wani abin zai ƙone. Don haka daga inda wani abu zai iya fara rayuwa, sai idan nisan shi da rana ya kai mil miliyan 60, mil miliyan 60. Gata malam, daga nan har Maka bai kai mil 4,000 ba. Daga nan har Maka bai kai mil 4,000 ba. To ba 4,000 ake magana ba, miliyan 4 ba, miliyan 60, mil miliyan 60. To duk abin da kaga yana rayuwa tsakanin shi da rana an fi wannan nisan ne, amma da zai ƙara matsawa gaba ƙasa da mil miliyan 60 zai ƙone. Haka masana suke faɗa saboda tsananin zafinta. To ran nan Allah zai ce ta koma tso, sai ta zo tsakaninta da mutane kamar su sa hannu su kama. Ka sawwara ya yanayin zafin. Sai kuma Allah ya shafe mata haske, kuma ba tocila. Ka kaddara ya yanayin duhu. Sai Allah ce an taho da wutar jahannama, ta zo ta tsaya gefe ta ce ku gama abin da kuke, ina ne ina jiran ku. Wa ka ga ban tsoro ko ba ka shige ta ba, in ka ji tana wannan bambamin sai ka ji tsoro. Sai a sanya mata linzamai. Hadisi ko da yake wasu malamai da yawa sun tafi cewa hadisin da'ifi ne, to amma mun san ana fadar ana aiki da hadisi da'ifi cikin wurare na tsoratarwa. Sai a sanya mata linzami linzami 70,000, mala'iku suna riƙe ta, amma haka fuskar su take tana ce ku bar ni da su. Idan wannan firgicin ya kai firgici, wannan matsin ya kai matsi, duk wanda yake wannan filin an kure mai gudu. To akwai kuma yan first class, su ba sa nan. Allah ya sa muna cikin su. Su ba sa nan. Na san dai kowa ya san annabawa suna cikin first class ko damun ba sai an faɗe su ba. A cikin bayi akwai ɗaiɗaiku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwan da wasu idan sun yi Allah zai ɗauke su daga wannan halin. Akwai wani wuri da za a samar da wata kamar rumfa, rumfa tsararriya. Ƙila za mu iya, idan za mu suranta da lamarin duniya, za a iya sanya musu manya-manyan screen na TV, ana hasko musu duk abin da ke faruwa a wancan wurin, amma su ba sa ciki. Rumfar an yi tanadin komai da AC da komai, wato shine inuwar al'arshi. Sab'atun fi zillillahi yawma la zilla illa zillu, manzo Allah ya zana su. To da ire-iren waɗannan. To su kuma waɗannan yan first class ɗin har yanzu shugabanninsu duka su ne annabawa waɗanda suke a cikin wancan wuraren. Sai ce kai ya kamata dai yanzu wannan tsayuwar azabar da rashin tabbas a san yadda za a yi, a nemi yadda za a roƙi Ubangiji ya sassauta wa al'umma. To tunani ya fara zuwa kan seti, za a fara maulidi yanzu. Ce to yanzu wajen wa za a ce? Ai Annabi Adamu muna zato a taron nan ba wanda ya kai shi daraja, domin wani fifikon shi da Allah ya faɗa lokacin da ka kalli matsayin shaiɗan, shugaba ne shi a da'irar mala'iku, duk da ba mala'ika ba ne, amma dukkan su kamar mabiyan shi ne, ba su kai shi yawan ibada ba, ba su kai shi yawan ilimi ba, amma saboda Annabi Adamu Allah ya bata da shi. Ai wannan girman ya kai. Sannan da ya tashi batawa da shi sai da ya nuna masa ɗan lele na ne fa. Ma mana aka an tasjuda liman khalaqtu bi yadayya. Da hannuna in yi abu in ce zo ka mai sujada ka ce ba za ka yi ba. Suka ce ai cewar da Allah yi da hannuna in yi abu yana nuni zuwa ga matsayin Adamu. Da haka Adamu ɗan lele ne. Yadda akan shi Allah iya batawa da Iblis, duk da matsayin Iblis a ibada da ilimi, to mun yarda Allah akan shi zai iya yin komai. Mu je mu same shi. Kaga sun yi ijtihadi mai kyau. In an je an samu Adamu, muna fa cikin wahala, sai ce na sani. To muna da magana, ce ku faɗa mu ji, mun zo ne muna nema ka sa baki Allah ya sassauta wa bayi a yi hisabin nan, a yi maulidin nan, a ƙare magana menene ma'anar maulidin. Misali nake, ba za su faɗi maulidi kawai ne ce na canza ma'anar hadisi, ina nufin ma'anar menene hikimar taron. Sai ce Allah ba zan iya zuwa ba. Ya ce ko da kuke gani na a wannan rumfar haka, ina kuna ga kamar ina jin daɗi, gaskiya ne ina jin daɗi, amma har yanzu zuciyata na daka uku uku. So da har yanzu ban fidda tsammanin ni ma za a kirawo ni a tuhume ni ba, dan ni ma na san akwai wasu ƴan abubuwa na akan. Duk abin da ya jefa mutane cikin yanayi ba Allah ne ya ce a yi ba suka ƙi, ko ba haka ba ne? Ya ce su bari suka ƙi bari, to ni ma na taɓa yi. Nuna waye uskun anta wa zawjikal jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarat. Amma labari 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 ba can wani wuri aka samo su fa aka lamin a ba da Allah a wajen umarnin ka ji yadda abin fa ya zo. A wajen umarnin ka ji wala ta'akula wala taqraba ake cewa ko? To amma fa aka lamin ha ba fa taqarraba ilaiha ba fa. Ai Allah ba ca kai kar ba mu kusa ba, to karewa mun maci. Ka gani wato a sabawar fa hada kari over. Ba ai maganan kar ku ci ba, kar ku kusa ne ba. Abin ya wuce, ya fi ƙarfin mu kusa fa, har ci mun yi. Ci dan haka ina jin ni din ma har yanzu ban aminta ba. Yanzu abin da nake wallahi ba ta ku nake ba, ina ta addu'a Allah ya sanya ni din kar in zama kamar ku, kawai ku yi gaba. Kar ma ku tado min abin da ni ma za a ce kawai in yi joining. To a yadda muka zaɓe ka, aƙalla muna so ka mana taimako ɗaya. Aƙalla. Ko dai baka iya sa baki ba, muna so da Allah ka duba cikin rumfan nan sai ka gane wane ne in mun je wurin shi za a dace. Sai ce ku tafi wajen Nuhu. Aka je aka samu annabi Nuhu alaihi salam. Shi ma dai kar in tsawaita, ya ce ba zai iya ba. Akwai 'yan matsaloli. Yau na san yadda Allah yake da bayin shi, da yadda yake son bayin shi, da yadda yake tausayawa bayin shi, kuma ban taya shi halitta ba. Kuma ku tsaya ku ji, kaga kafirci? Kaga kafirci? Shi kanshi kafirci fa ba wai kar in shiga wannan fagen, amma bari in ɗan yi mururul kiram a kan shi. Shi kanshi kafirci, mu yi karatun tare zai fi fita. Yau da Allah ya ce kana bauta gunki, sai wani ya je bauta gunki, dan ya fi ƙarfin Allah ne kawai ya bankara ya je ya ce bari in nuna maka bai dan ya ba yadda za ka yi da ni, bari in je in bauta gunkin. Yana da ikon wannan? To hatta kafirci da kake gani ba ana yin shi ba ne ba wajen yardan Allah, ko in ce wajen ikon Allah. Shi kanshi kafirci da mashi'a haka kaddara ta tsaro shi, kafirin ma ya zama kafiri. Shi ma ba san yadda zan iya tabirin abin ba ya zama daidai da yadda ni nake nufi. Amma wani hadisi yana ce mana inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fa yu'maru bi arba'in fa yanfukhu fihi ar-ruha wa thumma yu'maru bi arba'in bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyan aw sa'idin. Tun mutum yana ciki wata 4, wannan a zahiri kenan, amma tun da Allah ya fara halitta daman ya tsara komai haka abin yake, yanzu implementing ake. Mutum yana ciki wata 4, mala'ika zai zo busa masa rai, a nan take za a rubuta kaddarar shi, dukiyar shi da zai mallaka a duniya kaf kaza shi, ba zai taɓa iya ƙarawa ba duk dabarar shi. An ji ɗaya.
Ajalin shi, adadin rayuwar shi kaza ne, ba zai iya ƙarawa ba duk ikon shi. To na biyu, na ukun sai a ce masa ɗan aljanna sunan shi, ko kuma a ce ɗan wuta sunan shi. Tun da aka riga aka rubuta, bai isa ba in ya zo duniya ya yi fafutuka a goge, ba fafutuka ba ce. Shi yasa ƙarshen hadisin sai yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alayhi alkitabu. Wancan rubutun da yana ciki kenan na wata 4. Fa yasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Sai kuma ya faɗi akasin haka, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha. Me nake son cewa? Wanda Allah ya rubuta shi kafiri ya shafa wa kanshi ruwa kawai ya anshi kaddara, dan duk fafutukar da zai ba zai musulunta ba, zai mutu a kafirci shiga wuta. Allah kiyaye. To idan haka ne, ashe shi kanshi kafircin ma da ake yi, kafirin, akwai wani abu da sufaye suke faɗa, suna cewa a ita a hadaran Allah da waliyi da fasiki da musulmi da kafiri da mai sabo da maran sabo a cikin halar Allah duk ɗaya suke, dan dukansu sunansu bayi. Da ta tsaro su halarar sai ta ce wannan annabi, sai ce to na fasa, na bar wannan magana. A annabi Nuhu ya kalli kafiran wannan ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah, in dai mutum sunan shi arne a ban kasan nan, ban so in ƙara ganin shi, ɗauke shi kawai. To amma suna yin arnanci, mu koma wani karatun, suna yin arnanci da raɗin kansu ko suna yin arnanci saboda implementing wata kaddara da ta kansu? Eh, suna implementing wata kaddara ce da ta kansu, ba za su yi canjawa ba. Da haka annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai magana da yare irin nashi, ba dan bai san wancan yaren ba, saboda yaren hikima shine annabta, shine shari'a. In aka ce za a bar shi an attala hikima ga baki ɗayanta. To sai ce, sai kalli wancan abin yau a ranar tashin kiyama, sai ce ba zai ceto ba dan wannan. Yau da zai tashi, abin da zai bayyana a zahiri, da zai tashi ya ce wa Ubangiji, ya Ubangiji, waɗannan bayin naka a tausaya musu, sai ce oh, Nuhu yau kuma aka samu tausayi, ba kai ba ne jiya kace duk halakar da su. Halakarwa fa tana nufin dukkan wata ma'ana. Da haka sai ce shi ba zai ceto a ranar ba. Shi yanzu Allah da yake yi kar a nemo shi shi ma a ce yayi joining. Suka ce to wajen wa zaka tura mu? Yace ku tafi wajen Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. To kar in tsawaita, shi ma Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba saboda wasu dalilai wanda hadisin Bukhari ya ce wasu maganganu guda uku da yayi. Fa nazara nazaratan fil nujum wa qala inni saqim, bayan lafiyan shi lau. Na biyu an ce wannan matar ce yar uwar shi ce. Na uku ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza. Waɗannan maganganu guda uku ba za su bari yayi ceto ba, ba a cewa ƙarya janabi annaba ba a faɗin wannan. To amma hadisin da ya zo da kalmar kazib ya faɗa, to amma dai wajen fasara ba za ka, in dai kana da ladabi, in karatu a wajen malamai ka koya, ba in a wurin malamai ka koya ba za ka faɗi wannan ba. Eh, dan haka ya dai faɗi maganar da ya faɗa ce dan wannan ba zai ceto ba. Ce to ina za a ce ka tafi wajen Annabi Musa. Annabi Musa aka zo wurin shi, shi ma ce ba zai iya ba saboda fawakazahu Musa faqada alaihi din wannan ya kashe wanda bari'i ne, bayan kuma Shi da kanshi yake tuna ma wani ba a kashe rai sai da haƙƙi. A qatalta nafsan zakiyatin zakiyatan bi ghairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukura. Dan haka shi kuma sai ya je ya kashe nafsan bi ghairi nafsin, dan haka shi ma qad fa'ala nukuran. Yau kuma masu manakiru aka tara a can, kai kuma dan amma alfurma ka shigo rumfa sai ka zo ka sa baki. Yace ba zai magana ba, yana tsoron a yi masa tahaddi da wannan. Yanzu ta kanshi kawai yake yi, tunda waɗancan dukan munkaru suka riƙa aikatawa suka faɗa. Ni ma na taɓa aikata wani munkari da kaina, na wa kaina hukunci ta munkari, dan na kashe shi bi gairi nafsin. Ni ko da kaina na ce a katarta nafsan zakiyatan bi gairi nafsin laqad ita shi annukura. Da haka na aikata munkari, da haka ba zan magana ba. Ina za a tafi wajen Annabi Isa? Aka je wajen Annabi shi to ai ni rigima na wajen tafi wannan shari'a ta tana tafi da tabbata sai an yi ta da ni. A anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilaha min dunillah. Dan haka ba zan shiga ba, ina jira kawai a kare ni ma a dago file ɗina. To ina za a yanzu za a yi maulidi? Ce ku tafi wurin Annabi Muhammad. Kulasar zancen shine yau Annabi Muhammadu zai yi abin da duk halittar Allah ba mai iyawa, kuma sai da aka gwada aka tabbatar ba zato ba ne. Dukkansu an je an kai application sun ce ba mu da ikon ba da offer. I gaba. Aka je wurin mai ana zuwa shine muhallin shari sai ce ana laha, dama fa taron nan dan ni aka shirya dan ku gane waye ne. Ana laha, ana laha, ana laha. Sayyidina Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Wani sai ce to menene hikima tun da yanzu gashi mun karanta hadisin nan, to why not kawai an je lahira ba za a wuce wurin Annabi Muhammadu din ba kai tsaye? Sai ce a'a, akwai su o'o. Da ba a jera hadisin a haka ba, to da sai sun kawo wa mutane wata shubuha mummuna sun musu wasa da hankali. Ka san me yasa? Da hadisin cewa da an zo ranar lahira aka shiga halin yanayi, kawai kai tsaye wajen manzon Allah za a, sai annabi je magana, Allah ya ce to na amsa, kuɗi me kake so? To wallahi na rantsi da Allah, da su o'o za su kama lasfika ce wannan ai ba wata khususiya bace ta Annabi Muhammad, kowane annabi ma da an je wurin shi ma a ranar zai yi. Wallahi da sai sun faɗa, wallahi da sai sun faɗa. Dan haka sai hadisin ya ce bari in yanke musu hanzari. Duk annabuwa da kuke tunani to an je, ya ce ba zai iya ba. Dan ka san me yin ƙwara ɗaya ne tak, shine Annabi Muhammad. Shine wanda ko sufofin Allah ka ɗauka ka ɗora masa amsa yake. Sunayen Allah in ka ɗaura ka ɗora masa amsa yake, sai dai ladabi yake hanawa. Akwai wasu ladubba da mustalahat. Yanzu misali sai a ce maka Allahu wahdahu la sharika lahu. Wannan wani mustalah ne amsa ba cikin janabin Allah ake faɗa, haƙƙin Allah ake faɗan wahdahu la sharika lahu. Amma da zaka ɗora shi akan Annabi Muhammad zai zauna. Wahdahu la sharika lahu, shi ɗaya ne babu wani irin shi, ba yadda abokin tarayya. Manzan Allah ka kawo mu abokin tarayya shi. In ka ce mana Annabi Musa sai mu ce bai kai shi ba. To in ka ce mana abokin tarayya shi Allah sai mu ce to shi ba Allah ba ne kuma. Da haka ba yadda abokin tarayya shi ma, duk inda ka nufa da shi fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqasam. Idan aka ce Allahu tabaraka wa ta'ala, shi ma manzon Allah in ka ce masa tabaraka wa ta'ala ya zauna dam akai, sai dai ba za ka faɗa ba saboda ladabi, tunda an ce wannan Allah ake faɗawa to a bayya Allah ake faɗawa. Amma in ka ce manzon Allah tabaraka wa ta'ala, me tabaraka wa ta'ala da Hausa? Wanda albarkatun shi suka yi yawa, shi na annabi kaɗan ne. Wa ta'ala wanda ya ɗaukaka, shi annabi bai ɗaukaka ba. Da haka in ka ce masa tabaraka wa ta'ala ya zauna, amma kar ka faɗa saboda an saba Allah ake faɗa wannan. Ka ce masa sallallahu alaihi wasallam shi kenan kai shiru. Idan ka ce Allahu jalla wa azza, wallahi in ka ce manzon Allah jalla wa azza, ma'anan ta zauna za ta yi daidai da shi. Da haka irin waɗannan sufofin da sunayen nan wanda ake yankawa a faɗa wa Allah, da za ka rufa wa manzon Allah za ga sun yi masa daidai ya ɗauka.
Shi yasa dan Allah ya dan nuna maka cewa eh abun fa yana dan iya yiwa, sai ce maka bil mu'minina ra'ufun rahimun annabi Muhammadu. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahimun Allah. Bil mu'minina ra'ufur rahimun annabi Muhammadu. Bin nasi la ra'ufur rahimun Allah. Ina bambanci a sunayen? An dora ya amsa. Da aka sa wa Allah ya amsa ta mai daidai sunan, da aka dora manzo Allah sai kamar riƙa shi. Annabi alaihi salatu wassalam. To me wannan matsayin shi kadai ne yake iya shiga yayi abin da zai yi nan a wannan ranar. Shi kadai yake tasarifi a mulkin Allah. Shi annabi alaihi salatu wasalam ba a masa kaidi fa a mulkin Allah, ba a wa manzan Allah kaidi. Duk abin da yake kayan Allah kai manzan Allah ya shimfiɗa, sahabbai suna gaisawa da shi ba ce kai wannan ai hannuna ne, yadullahi ne fawqa aydihim. Ba jifa yayi ba aka ga abin da aka yi sai kai wannan hannu na jefa ba rabaita rabaita walakin Allah harama kawai wannan aini ne kawai bar magana. Kuma dan a nuna maka abin yadda yake, yadda ka ganin haka ne, shi yasa sai aka ce maka wa ma ramaita iz ramaita. Tunda ka ga jifar ba a ma gardama ba, eh yadda ka ganin nan an yin, amma walakin Allah. Wannan shine annabi Muhammad. Shine wanda Allah yake cewa ba wani biye-biye, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ba wani biye-biye. Kai annabi da yake cewa duk wanda ya ga dama fa zai shiga aljanna, kowa ma zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Suka ce ya ne wane ne zai ki? Wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani. Bai ce man ata Allah ba, dakhala aljannata. Sai ce wa man asani, bai ce wa man asallaha ba, faqad aba. Kai kafiri ma in aka kurmusa shi auta zai ci na san laifina. Menene laifin ka malam kafiru? Sai ce annabi na sabawa da kanshi zai faɗa. Yau mai wadda lazina kafaru wa asawur rasula ba wa asawur laha ba wa asawur rasula. Saba wa annabi Muhammadu kawai shi ya kurmusa su can, ba wa asawur laha ba. Wai da Allah da Allah su kar ka bari kafiri ba fi ka gane annabi Muhammadu. Ya gane cewa annabi Muhammadu kawai ake bi a tsira, shi kawai ake sabawa a shiga wuta. Kar ka bari kafiri fi ka gane wannan sarauta. Amma ka riƙa tsayawa kana wai akwai wani haƙƙi wato na Allahu, akwai wani haƙƙi wato na Muhammadu, kar ka yi shirka. Wai ni shin ka tambayi ustaz menene shirka, sai ce hada Allah da annabin nan da ake wai ka ji har wani mugu ya ce wai in ka ce dan Allah da annabi ka shirka, wai ka hada Allah da annabi. To bari ka ji shi abin da ma bai sani ba, abin da yake zato shirka to shine tauhidi. Abin da yake zato shirka to shine tauhidi. Ba yana nufin hada Allah da annabi ba a matsayin shi shirka? To wannan hada Allah da annabi kuma shine tauhidi. Mu koma larabci mu dan bi abin a hankali. Shi da kaji at-tauhidu suna ne saboda ya ɗauki alif da lam. At-tauhidu menene fi'ilin shi? Wahada yuwahhidu. To menene ma'anar wahada? Ya hada. Haka ne? Wahada wasu abubuwa ne sai a hada su a murje su sai su koma abu ɗaya sai a ce wahada. Shi ya sanya sai ka gana cewa tauhidu sufufil ummati, wato duka safu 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 din a tara su a hada sai an yi, shine an yi tauhidu. Wannan hadawar gacce malam shine tauhidu. To wai wace hadawa ake nufi? Hada Allahu da Muhammadu. Shi ya sanya zaka ji an ce maka a hadisi buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abu biyar. Me yasa annabi da ya tashi faɗa sai da ya mana karatun gwari-gwari, ƙirgin tsohuwa gwari-gwari ya mana, ba nufa-nufa nan ce ba, gwari-gwari. Ya ce biyar don kar wallahi da bai faɗa ba cewa za a yi shida ne. Sai ya shaƙe mu ya ce ku ji da kyau sai kun haddace biyar ɗin tukunna in wuce in gaya muku da wanne da wanne. Saboda akwai iskali da ɗan tashi ƙirge in ban faɗa muku adadin ba cewa za ku ci da ni ai ta gardama da tsofafo.
Sai ce dan mu ƙirga mu gani a ƙa'ida, bari in faɗa da Hausa, da plus take nufi ko? Shine wawun adabi kenan ko? Sai a ce shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa yanzu ya ce rukuni na ɗaya, shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Nawa kenan? Ɗaya. Da kaji an ce da, me ake nufi? To shine wa anna Muhammadu Rasulullah, da shaidawa annabi Muhammadu manzan Allah ne. Wani da sai ce biyu, kuma wallahi da gaskiyar shi in ya ce biyu, saboda adafi aka yi. Sai a ce wa, kaga na uku ne za a faɗa, iqamis sala, sai da sallah, wa ita'iz zaka, na huɗu kenan, ba da zakka, wa saumi Ramadan, na biyar kenan, azumi, wa hajjil bait man tsara ne sabila, na shida kenan ko? Sai annabi ya ce to dan kar ka ce mun shida ne, shi sa ce ma biyar ne. To abin da zai faru in aka ce maka biyar ne amma daga ƙirga kaga shidda, ana so a ce maka akwai wasu biyu ne sai an haɗa su sannan a ce a ɗaya. To wanne ne? Sallah da zakka ne za a haɗa a ce ɗaya? Azumi da zakka ne za a haɗa a ce ɗaya? Sallah da haji ne za a haɗa a ce ɗaya? Da Allah mu faɗa da kanmu, da wanne da wanne ake haɗa a ce ɗaya? To shi ne ake cewa tauhidi. Ba shi yasa sunanta kalmar tauhidi ba, dan ka haɗa. Da haka haɗawar fa shine tauhidi, ya kai ustazu. Ba haɗawar ne shirka ba, haɗawar shine tauhidi. To ni ban san rabawa ba kuma inda ta zama tauhidi. Kuma ko larabcin za a yi, kana rabawa to tafariki kai. To Allah ya ce wala tafarraqu. Eh, kar ku zama ɗan tafarraqu. Da haka duk wanda ka jana wani daktan tauhidi, ƙarya ne, daktan tafariki ne shi. Dan ya raba Allah da annabi. Tauhidi yana nufin haɗa Allah da annabi. Ni dai ban san ku ba, ni dai akan haka nake bautawa Allah. Ni wannan abin shine imani, shine tauhidi, shine imani, shine imani, shine ibada. Ban gane ba, ban fahimta ba, ban karanta ba inda aka ce raba Allah da annabi shine tauhidi, ban gani ba, ban gani ba. Ba kuma wanda ya ce maka annabi shine Allah a cikin karatun nan, ba. Dan da za mu ce annabi shine Allah, ba buƙatar mu ce Allahu, mu ce annabi, ba buƙata. Dan haka Allahu yana nan a Allah, abin shine mai halitta. Annabi Muhammadu yana nan, annabi Muhammadu abin halitta, halittar shi Allah yayi. Shi ba dan Allah ba ne, shi ba kanan Allah ba ne, saboda Allah baya da kane, baya da wa. Shi tsakanin shi da Allah bawa ne. Amma wani bawan da har ka ƙura gudun duniyar rayuwanka kaf, ka haɗiye duk, ba wai ka haddace ba, ka haɗiye in laburaran duniya za ka haɗiye ƙarewar ilimi, ba za ka iya gane yane ne kusancin da ke tsakanin Allah da Annabi Muhammadu ba.
وما مثله في العالمين محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
هو العبد ما لم يرضى لم يرضى سيدي.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi, ai ma'anan shi ghairu ilahihi lam ya'rif Muhammadan. Mubtada din kenan, ghairu ilahihi lam ya'rif Muhammadan. Wanda ba Allah Muhammadu ba, ba zai san annabi Muhammadu ba. Kar ma ka fara. Wanda ba Allah annabi Muhammadu ba, ba zai san annabi Muhammadu ba. Yace kai jami'ul kauni, dukkan kasantattu, yadiqu an hamli kaunihi, suna kuntata daga iya ɗaukar kasantuwar manzan Allah. Yace mana kai Allah tabaraka wa ta'ala ta dalilin annabi yanzu an san shi. Shi an san shi. Amma wanda ya sanar da Allah shi kuma har yanzu ba a san shi ba. Ta'arrafa fihi al-haqq, amma wa huwa munakkarun. Manzan Allah al-haqq Allah ta'arrafa ya sanu fihi a cikin annabi Muhammadu. A cikin annabi Muhammadu.
Allah ya bayyana aka san shi. Shi kuma Annabi Muhammadun munakkarun, abin nakarawa ne har yau, abin nakarawa ne. Ban so in shiga cikin wani abu. Idan muka ɗauki ma'anan na kira da ta'arifin da malaman nahawu da malaman usulu suke faɗin shi, zai kai ka zuwa ga wani abu da malaman usul suna gayyato na kira su ba ta ta'arifi idan suna so su yi ta'arifi tsakanin al'umumu wal khusus ko al-itlaqu wal qaid, al-qaidu wal itlaq. Suna gayyato ma'aifa, akwai nakira, akwai wani suna da suke bata. Haka malaman nahawu suna ba nakira wani suna, a cikin wannan sunan zai kuma ƙara bayyana maka alhaƙiƙar muhammadiyya. Shi ya sanya tsakanin sufanci da nahawu akwai wata alaƙa ta kud da kud. Arifi in yana karanta nahawu ba ƙaramin farin ciki yake ba, saboda wasu abun da an faɗa masa wata ƙa'idar a nahawu ya kalla kawai sai ta dariya. Shi fa'ili ai daman marfu'i ne. To sallallahu alaihi wasallam, da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ranar shine zai zo yayi abin da wani bai yi bai ce ana laharana tashi. Zai tashi je yayi sujuda bayna yaday Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce masa tashi, irfa ra'saka, irfa ra'saka, daga kanka ya Muhammad. Me hakan ke nufi? Allah ya san manzo Allah zai yi roƙo a irin wannan yanayin da ake ce Allah ya yi fushin da bai taɓa irin shi ba. To wai ana so a ce maka duk fusatar da Allah ya yi, in wani ya zo da ba sujjada ɗaya ba ya mai sujjada tiriliyan ba iyaka, ko in maka ta abin da muke faɗa muna yara, malala gashin tinkiya. To in za ka yi sujjada malala gashin tinkiya, in sunanka ba Muhammadu ba, ko kallonka ba za a yi ba, balle ka roƙa a saurare ka. Amma yau shi Muhammadu matsayin shi wai duk fushin da Allah ya yi da manzo Allah ya zo ya sujada, wato Allah ya gane annabi ya kaddamar da wani abu na lallashi zai roƙo, shi ne za a ce tashi haba Muhammadu, tsakanin na da kai in zaka roƙe ni sai kai lallashi, ban buƙata. Shi yasa aka ce irfa ba buƙata, ai wannan ranan daman taka ce, nayi ne dan a san waye kai. Da ka tsakaninmu da kai ba sai ka yi wani sujada, ka zo min gaba gaɗi kawai, ba kuma gaba gaɗi irin ta wani ba, ka zo min gaba gaɗi kawai, faɗi me kake so, kayanka ne kawai. Sal tu'uda washfa tushaffa. A nan a cikin sal tu'uda roƙi ba ƙaidi, tu'uda a baka ba ƙaidi. A zatanka a ranar da Annabi Muhammadu kawai yana ɗaya kai sai ce Allah so nake kawai a kashe wuta, a rufe ta duka, wallahi ta mutu. Saboda a cikin sal ba a ce amma karka ce in kashe wuta ba, ba a ce ba. A cikin tukuɗa ba a ce ba in ka roƙe ni cewa in rufe wuta fa ba zan rufe ba, ba ta cikin abin da zan baka, babu wannan. Kawai sal mutlaqan, tukuɗa mutlaqan. Dan haka da ya daga kai da ya ce Allah kar a yi azaba yau, shikenan har Fir'auna free gate. To idan muka dawo wani ɓangaren kenan, har waɗanda aka wa azaba annabi ya zaɓa azabtar da su kawai ya ƙyale, da ya so cikin sal tu'uta da an gama. Washfa'atu shaffa, maganan ceto ne, duk wanda kake so in cece shi faɗa shi, ni kuma zan baka ceton. Nemi ceto mutlaqan, ni kuma zan baka ceto. A ranar da sai ya tashi kirgawa, Allah ina so su Iblis, su Fir'auna, su Hamana, su Namarudu, su Abu Jahil, su Abu Lahab, duk ina so su rako ni kawai mu tafi aljanna, a bar wannan maganar. Wallahi wallahi Allah zai bayar. To a cikin saltu'uda yau da annabi zai nuna taron annabawan ne ya ce waɗancan ne ke so duka ka zuba mu a wuta. An masa istisna'i cikin sal ɗin?
An masa istisna'i cikin tu'uda din, da dukkan su zai ce a tura musu wuta, za a tura su. A cikin nan muka gane. Wato me ake so a nuna maka wai? Tasarifi ta mi ake so a nuna maka kawai. Shine kawai ma'anan wannan. Ana so a nuna maka duk abinda Allah ne ya kaddara shi ke da iko, Annabi Muhammad yana da full control akan wannan abin kuma mene ne. To wannan shine ma'anan tashin kiyama. A tara mutane kowa da kowa, wanda ma yake wa annabi gani gani, to yau dai ya gan shi a nan, a ranar da kowa kullu bari'in qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina, wa kullu bari'in qala nafsi wa qad jasal jami'u fala tulfa hunaka akabira, wa kullu bari'in qala nafsi wa ummati yaqulu wa yadnu hamidan wa muhammadan. Duka shubran ya kawo su da irin wannan sigogi. Me yake so? Yana ce mana duk wanda sunan shi bari'i, kubutacce ne, bai da laifi, a ranar in an tinkare shi take ta kaina nake. Amma a ranar Annabi Muhammadu sai dai ce ummati yake cewa. Sai ce a cikin shugabanni ka girmama wannan shugaban Annabi Muhammadu. Kai al'ajabin girman wannan irin shugabanci mana, shugabancin da ya tara wani matsayi ya hau kujerar da aka rasa wanda zai hau. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ban sani ba ko yanayin lokaci, an ce wajejen 12 za a tashi, gashi 12 hatta ɗan dora, amma duk ba mu gane ba ma saboda ana labarin musulmi. Kuma yadda zukata suka nutsu ɗin nan ana muzancen manzon Allah, na yi yaƙini da za a zauna a yi ta yi har safe, yadda majalisin nan yake haka za a yi ta yi, barci ya zo ya fusga a fusgo shi, ya fusga a fusgo shi, kar mu damu, shi ma ya zo maulidi ne. Eh, in ya zo ɗin a ɗan ringisa kaɗan haka sai a wannan, dan kar a kore shi daga wurin maulidin. Dan yanzu in aka ce an zo an yi maulidin nan kaf, barci bai ratso ba, to yau bai zo wurin maulidi ba, to yana ina barci? To shi ma bai yadda ai maulidi bai zo ba. Dan haka sai ya zo ya ɗan bugi idan wancan, ya ɗan bugi idan wancan, shi ma ya zo maulidi. Dan haka al'ummar musulmi muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya zaɓe mu a cikin masoya Annabi Muhammad. Mu yi iya abin da za mu yi cikin san manzo Allah, ba za mu iya kurewa ba. Mu yi iya abin da za mu yi cikin ba da labarin manzo Allah, ba za mu iya kurewa ba. Mu yi iya abin da za mu yi cikin sanin manzon Allah, ba za mu iya kurewa ba. Mu yi iya abin da za mu yi cikin biyayya da manzon Allah, ba za mu iya kurewa ba. Amma ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Abin da aka ce ba za ka iya samu duka ba, to kuma kar ka bari duka, ɗebi rabanka. Domin dai shi Annabi alaihi salatu wasalam daman teku ne. Ko a jawhara ana karanta mana almali ati li kulli muta'arridin min al-buhur. Shi ya ma wuce teku ana abin da suke cewa. Shi girgije ne wanda in ya zo mamako duk abin da ya iske a buɗe cikawa kawai yake wuce. Dan haka idan ana labarin Annabi Muhammadu, ka zo da babban masaki gafata malam, dan duk abin da ka zo da shi cika zai. In cokali ka miƙo, bakin abin da zaka ɗiba kenan. In kofi ka miƙo, bakin abin da zaka. In kuma kana da dubara da kayan aiki masu nagarta, manyan katifiloli, ka gina katon dam, dan mamakon ruwan dai in ya zo duk abin da ka kawo sai ka cika. To a nan zukata suke tafawuti a cikin manzon Allah. Ya danganta ya kai hayya a zuciyanka wajen amsar saƙon manzon Allah, wajen cusa mata soyayyar manzon Allah. A nan ne ake fin mazaje kawai, da wannan soyayyar ne. Duk abin da sai na Abubakar yayi ya wuce kowa, wannan soyayyar ce. Da wannan soyayyar ya kai inda ya kai. Da haka alayhi salatu wasalam, duk abin da kaga yayi daraja ya rabu ta manzon Allah ne. Ko da rabuwa hissiya ko ma'anawiya, ko wace irin nau'in rayuwa. Sai a ce maka Makka mafificin gari, yo dan me? Saboda kawai an haifi Annabi a can. Madina mafificin gari, dan me? Saboda manzo Allah ya hijira yana can. Dan ina tabbatar muku Da Annabi alaihi salatu wassalam, misali kawai nake bayarwa, da Annabi alaihi salatu wassalam a Agaye ne mahaifar shi, Amina ne gurin hijirar shi, yau da muke magana in ka samu wani a ƙarshen gabacin Sin ka ce masa akwai wani gari sunan shi Makka, zai ce bai san shi ba. Amma Agaye duk duniya za a santa. Kamar yadda yanzu da za ka je Indonesia ka ce ai akwai ni daga Agaye nake, sai ya tambaye ka menene Agaye. Amma in ka ce daga Makka nake, ya san Makka. Me yasa? Dan a can aka haifi Annabi Muhammadu. To da aka si ne a Agaye aka haifi Annabi, duk inda ka je duniya ka ce Agaye an santa, amma in ka ce Makka sai an ce maka menene Makka. Dan haka Makka ta zama Makka saboda Annabi Muhammadu. Madina ta zama Madina saboda Annabi Muhammadu. Kafin zuwan manzo Allah wa san wa damu da wata Madina ma ƙauye, kuma wadda sai da Allah ya sanya wasu abubuwa na ban mamaki kafin zuwan manzon Allah dan ya zame mana karatu. Ƙauye ne mai wahalar zama, ƙauyanci, waizar garin ma ba ta da daɗi. Sannan kunamu, macizai, haka garin yake. Shi yasa farkon zuwan sahabbai kafin manzo Allah ya biyo su baya, da farkon bayan ya zo kafin abubuwa su daidaita, babu sahabi muhajirin da ya je hijira bai yi rashin lafiya ba. Ruwan garin dukkan shi yanda ka san gishiri haka ke. Me yasa? Wai Allah yana so ya nuna maka sinadari Annabi Muhammad. Wai yau in ka je ka ga Madina sai a ce maka ita ce wannan garin da da kana yin shimfiɗa da ka dawo ka ɗaga ka iske ko maciji ko kunama. Baka isa ba ka zo ka yi kwana 3 sai ka ji kamar ranka ya fita saboda zazzaɓi da rashin lafiya, saboda rashin kyan waiza. In aka ce maka kayo ce ba ne za a dafa maka abinci, kai dai da ɗan garin Madina ne zuwa yanzu dai a ce tana na ayyar take, ba za a ƙara sai da muku gishiri a garin ku ba, ruwan garin ma ya ishe ku. Misali, sai a ce maka wannan garin da kake gani haka ga yadda yake haka kafin zuwan Annabi Muhammad, yau da Annabi Muhammad ya zo ya ka shi. Na tabbata duk wanda ya taɓa zuwa Makka ya yi aikin hajji ko umra, ya je Makka ya je Madina kenan. To sai in ka tambaye shi wani gari ya fi daɗin zama, ya fi burge shi, kuma in zai fita yake jin bai son ya fita, sai ya ce maka Madina. Wani abu da zai baka mamaki, duk ba Makka muke ki ba, amma yaƙini ne, ban san dai ko a zuciyar wani ba. Idan ka je Makka da niyyan umra sai ka ƙare, ko da niyyar aikin hajji sai ka ƙare, aka ce bayan ka kammala da sati ɗaya za ka bar Makka ka dawo gida, flight ɗinka daga Jidda, sai ka riƙa ganin satin nan ya daɗe bai yi ba. Akwai wani abu da alhazai in na faɗa sun san wannan. Idan aka ƙare aikin haji aka zo aka fara ɗaukar alhazai ana dawowa da su, musamman ba waɗanda suke bin international ba, waɗanda suke bin pilgrim, mutane har rige-rige suke inda wata 'yar hanya da za su bi da Allah a ɗan gaggauta jirginsu. Inda jirgi na biyar suke, yaya suna da wani kamun kafa da za su yi a maido su jirgi na ɗaya, za su baro Maka hai hai suke. Eto ai akwai wani laifi ne, akwai wani faci da Makka take da shi. Ta taɓa yin faci daga baya kawai super glue ne aka ɗan ɗora a sama wurin. Shi ne sun taɓa fidda wani mai daraja, don haka kowa in ya shiga baya damuwa, ji yake kawai ya fita. Wata ibada take kai shi kawai in dai ya sauke tsakanin shi da Maka wannan ibadar ce. Amma yadda suka fitar da wani mai daraja haka wannan zuciyar take shauƙi ta yi maza ta fita, saboda daman tsakanin shi da ita wannan ibadar ce ya sauke. Amma Madina fa, da aka anshi mai gida ya ce Madina ta zama tashi. Lokacin da ya zo ya yi fatuhu Makkata, ya wuce Hunain, aka je aka yi yaƙin Hunain, aka samu ganima mai yawan gaske, ganima Banu Hawazin. Aka zo ana rabawa. Akwai sabbin shiga musulunci a Makka, mu'allafatu qulubuhum. Annabi sai ya tarka kamfata dukiya mai yawa yana basu. Sai shedan, ka san ba wanda ya girma shedan sai waɗancan illa ibadaka minhumul mukhlasina, wanda da kan shedan din ya fidda sai ce su kan wannan ba isa inji ba. Akwai su al ibadul mukhlasun, mukhlasun bi fatahi lam la bi kasriha. Dan idan kai mukhlisi ne to za ku yi ta rigima da shedan, amma mukhlas to da kanshi ya ce ba zai zo wurinka ba, to sai dai ibadullahi al mukhlasin.
In ba su ba wanda shaidan ba zai dan biya ya dan yi rawar daji bai gwada ya gani yaya da raban shi. Sai ya kai dan hari ya dan yi kamfen ya gani yaya zai iya samun kuri'a. To sai dan fara kamfen a cikin wasu cikin lansa suka dan fara dan tsegumi. To ka gani damar rayuwa kenan. Ka ga mutanen nan, ka san shi dan adam duk yadda yan garin shi suka bata masa dai har yanzu dai yana ne yana son abin shi. Haka suka dan riƙa sosawa a zuciyarsu. Yanzu mutanen nan da suka kori annabi, mu muka amshe shi, muka riƙe shi, muka yi kaza, muka yi kaza, har yanzu an samu dama, amma da dukiya ta zo sai raba musu yake, mu ya ƙyale mu. Maganan kabilanci sai ta dawo. Annabi sai kira sai ya ce muhajiruna, na ji abin da zuciyoyinku suke raya muku. Annabi Muhammad ya alamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur, ba sifar Allah bace, manzo Allah ma ya sani. Yace na ji abin da kuke yi, to bari ku ji wani abu da ya faɗa musu. Kai annabi Muhammad ya iya wa'azi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce yanzu mutanen Madina bai ishe ku alfahari ba a ce yau an zo an samu dukiya, an samu abubuwa, an zo an raba, da aka ƙare rabo mutanen Makka sun samu raƙumi da akuya sun koma da su gida, ko kun samu annabi Muhammadu kun koma da shi gida. Yanzu wannan rabon bai muku ba. Kai annabi Muhammad, ka zo ni tabiri cikin ƙaramin lokaci, wai abin da fa ya faru nan fa da kuke tawa ya maɗi da kuke ta jan abin bai muku daɗi ba, shine ƙarshen lamari mutanen Makka za su koma gida da tumaki da awaki da raguna da shanu, ko za ku koma gida da annabi Muhammad. Haba malam, ai har waɗanda ma aka ɗan riƙa baiwa ɗan awakin ma da ɗan raƙun masu karkame ruwa. Ashe sun gane su ce da babbar kyauta annabi Muhammad. To waɗannan mutanen da suka zama na manzan Allah, suka riƙe annabi da suka riƙe shi ya zama na nan abadan. To shi ya sanya duk wata zuciya in ta je ita ma sai ta ji daban ma a riƙe ta ta zama ta can abadan. Shi yasa sai ka ji mutane duk wanda yake addu'a sai kan ka ji wani ya ce Allah ka sanya in mutu a Makka, sai ka ji mai cewa Allah sa in mutu a Madina dubbai ba iyaka. Wato yana nufin yadda annabi da ya shiga Madina bai fita ba, kowa yana ji shi ma in ya shiga da yana da dama kar ya fita. To amma da jiya da shekaran jiya yana nufin kafin zuwan manzo Allah mece ce Madina. Allah ya bar ta a wancan wada'in saboda ya nuna duk abin da ya rafi manzan Allah dibiyar da yake zama. Yau sai ta kai diyarun biha amsa Muhammadu ra'idan. Wannan gidan Shehu Ibrahim ce to in dai kana so in faɗa maka daidai inda annabi yake kwance ɗin nan. Ya ce famin duni hil kursiyu wal farshu wal arshu. Kursiyun Allah bata kai makwancin manzan Allah daraja ba. Shimfiɗan al'arshi kai al'arshin ma bai kai su ba. Shi yasa yake cewa madinatu khairul khalqi taibatu a azamu biladi ilahi alamin wa arham. Madinar manzan Allah ɗaiba ɗin nan mai daɗin zaman nan, to ita ce mafi girman duk wani gari da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta. Me yasa ta zama haka? Annabi Muhammadu ne ya je. Da bai je ba ba wannan labarin ake, wallahi duk da ba ma wuce sunan ta yanzu. Birane nawa aka yi a wancan zamanin yanzu sai dai a riƙa karantawa a tarihi a ce da Allah wajejen ina ne ma gari kaza ɗin nan wajejen ina ne ma. Duk waɗanda ka ji har yanzu an ce maka an ai misali a nuna maka bitahdid nan ne tsa'i, a ce maka nan ne Tabuka, a ce maka nan ne kaza kaza ɗin nan, ka san dalili? Sunan su ya wanzu, garin ya wanzu har yanzu a iya nuna maka a ce nan saboda Annabi Muhammad ya taɓa takawa ya yi ziyara ta kwana ɗaya ko biyu kuma faɗa ya kai shi. To yana so a gaya ma Annabi Muhammadu ko da faɗa ya ratsa gari, garin ya kamu. Amma waɗanda annabi bai taka ba, ka riƙa tambaye garuruwan su Imrul Qais suna ina. Ana nan an kallada su a cikin mu'allakat ana ta faɗa, amma suna ina. Kifa nauki min zikira habibin wa manzilin bi siqtil liwa baina dakhuli fa hawmali ina dakhuli ina hawmali.
Amma ga sunansu na an sajjala, amma da ke ba Annabi Muhammadu ba ne ya rayu a garin, an rasa garin. Ana ta karantawa wajen ina ne, sai ka ji yau ba za ka gane yadda abun yake ba, sai ka ce kana so ka gano a wani gari ya rayu, a wani gari ya wuce, sai ka ji ana cewa wakila, wakila. Ai da ka ji kila kuma an kuma inda inda. Ai wakila, a'a wakila, a'a wakila. Kowa dai yana zuwa ya dan bubbuga sai ce to ni dai na gano ina ne, ce kaza ne kai. Ba waƙala fulanin ba, har wanda ya ijtihadin ya ce gari kaza sunan shi ya bata, dan haka ba waƙala fulanin ba, za ce wakila bi sigati tamrid. Eh, shi din ma cewa zaka yi to na ji an ce, to an ce ka ce ne ma. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa muke so mu ba wa Annabi Muhammadu zuciyoyi. In muka ba da zuciyar ta rayu har abada. Mu ba wa Annabi kanmu, in muka ba da wannan mun rayu har abada. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ke cewa lahu ra'su minni wal muhayya wa kalkali wa batni ko wa rijli, menene ya ce ni gaba ɗaya na ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yake cewa fa mallaktuhu zati wa nafsi, fa mallaktuhu ruhi wa zati wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Yace na ba Annabi Muhammadu kaina da raina da zuci da raina da zatina da ruhina, duk na ba Annabi Muhammadu. Na ba Annabi Muhammadu ahalina wa ahli wa auladi, na ba Annabi Muhammadu yana wa man bi tamassaka. Duk wanda ma ya zo ya riƙe da ya riko ta ni ya ce yana so na, to kana miƙo hannunka ka ce Ibrahim Yas ga hannuna, ya ce ina kamawa sai miƙa wa shugaba, na ba shi kai. Da haka ashe ma sirrin darajar mu wannan ne, muna miƙa kanmu mu ƴan faira hannun Shehu da yaya mu sai ya Rasulullahi ga kani hadiyya shi zuwa duk abu Shehu yayi hadiyyar mu zuwa ga manzon Allah. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ƴan uwa, kamar yadda na faɗa, kar in tsawaita, yanayin dare an ce mun ƙarfe 12, a gashi 12 ta dora. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya amshi ibadunmu na hidima da muka yi cikin janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suka shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Malaman man nama, wannan malamai da iyayenmu nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannayensu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkacin su gabaki ɗaya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya biya bukatun mu zahiri da batini da bukatun wanda muke wa addu'a. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara yalwata arzikin Najeriya. Hali da ake cikin kuncin rayuwa, Allah ya yi albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da muka sani na alkhairi da wanda ba mu sani ba na duniya da na lahira, Allah ya ba mu. Dukkan wani sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba na duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa Annabi Muhammad ya zama namu ne. Allah ya sa mu mu zama na Annabi Muhammad ne. Albarkar Annabi alaihi salatu wasallam. Sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafiina maulana Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.
Insha Allah.